Kaga ita wannan matan, malam, addu'a ta yi a roƙan mata Allah ta daina buɗe tsiraicinta. Mu kuma yanzu fa da kansu suke buɗe tsiraicin. Kun ga bambancin? Ita wannan ta ce a roƙan mata Allah ta daina buɗe tsiraicinta, ita kuma wancan zuwa da ta yi a mata ɗinki na bayyana tsiraicin, ko ta saka kaya da tsiraicin zai bayyana. Yanzu kawai abin da ya saura wa mata fa kaɗan ne kawai, saura su rinƙa yawo ne tsirara kawai. Ka duba irin mata in sun zo biki, irin shigar da suke yi, ɗan fale-falen kyalle ake sawa kawai a gaban uwarta, a gaban ubanta, a gaban surukanta, a yi kiɗa, a yi rawa, mala'iku suna kallo, kyamarori suna ta ɗauka. Ko bayan shekara 100 ne za a iya kunna wannan hoto a nuna kina cikin kabari, a ƙara miki yawan duka da bala'i. Tsiraici yau in ka ga abin da matanmu suke yi, Allah ya sauwaƙe. Ba ga na aure, ba ga wanda ba su da aure. Yanzu a jami'o'inmu ana ta ƙoƙarin dress code. Galiban za ga jami'a in ka zo shiga akwai dress code, akwai irin yanayin da ake so suturar da ɗalibi zai sa. Ai jami'a ba gidan kafirci ba ne, akwai mutunci. Ai ko mutum ba musulmi ba ne, akwai irin kayan da zai sa, ballantana ya musulma. To ballantana idan an je gidan biki, a zo zuwa gidan biki, a tafi taro, a kafa doka, gidan taron da za a shiga haram ne a shiga da hijabi. Wasu mata fitsararru su tsaya, kina zuwa da hijabi a ce cire hijabin ki in kina so ki shiga. Daka ba hijabi ake shiga. Duk wacce ta ga bata isa ba, ba ta da abin da za ta nuna, ta koma gidansu. Haka fa ake yi fa. Kun ba mamaki a aurenka ne, ba mamaki kai ka biya kuɗin event center ɗin. Yau lalacewa ta kai ga matasanmu har zuwa suke suna shiga wanka swimming pool da 'yan mata. Namiji balagagge ya fada ya tsunduma a cikin ruwa da yarinya balagaggiya ta tsunduma a cikin ruwa, sai an maka magana tsiraici. Su kama junansu, su yi ta wasa da junansu, su yi wa junansu wanka. Allah yana kallon ku. Sai mutum ya shiga masifa ya riko sharbi ya dawo masallaci wai shi na Allah ne. Ƙarya kake, mutumin banza. Wallahi tallahi, ka gama shakiyancin ka za ka dawo mana masallaci. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.